Sojojin Nijar sun ce za su kai Bazoum kotu saboda cin amanar ƙasa. Gwamnonin Arewa maso tsakiya na shirin ɓullo da matakan magance tsaro. Hari ta sama ya hallaka gwamman mutane a Habasha. Jami'an FBI na bincike kan kisan ɗan takarar shugaban ƙasa a Ecuador. To akwai kuma labaran wasanni.
Wasan gaban Paris Saint-Germain Neymar, mai shekara 31, ya amince da kwantiragin zaman kaka biyu a ƙungiyar Al Hilal ta Saudiyya a kan kuɗi fam miliyan 130.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun ce sun tattara isasshen shaidar da za a iya gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Mohamed a gaban kotu bisa laifin cin amanar ƙasa. Sun kuma tuhume shi da yi wa tsaron cikin gida da na wajen ƙasar zagon ƙasa. Kakakin sojin Kanal Amadu Abdurrahman ne ya bayyana haka a wani jawabi da ya yi a tashar talabijin ta ƙasar. Ana sa rai ƙungiyar raya ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS za ta gudanar da wani taron ranar Litinin ɗin nan don ci gaba da matsa lamba ga sojojin juyin mulkin da su hau teburin tattaunawa. Haka ita ma Majalisar Tsaro ta Tabbatar da Zaman Lafiya ta Tarayyar Afirka za ta yi taronta don tattaunawa a kan rikicin. Sojojin na tsare da Bazoum dai da iyalansa a wani ɗaki na ƙarƙashin ƙasa a fadar gwamnati da ke birnin Yamai tun bayan hamɓarar da shi a ranar Lahadi 26 ga watan Yulin da ya gabata. Baya ga shugaban, sojojin sun kuma kama wasu daga cikin jigajigan gwamnatinsa da ma na jam'iyyarsa ta PNDS Tarayya. Mai magana da yawun gwamnatin sojin ya ce tuni sun riga ma sun tattara duk wasu bayanai da shaidun da suke buƙata domin gurfanar da Bazoum a gaban shari'a. Gwamnonin shiyyar Arewa maso tsakiyar Najeriya sun ce suna tunanin ɓullo da wata hanya ta magance matsalar tsaro da ta dabaibaye yankin. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang shi ne ya bayyana haka lokacin da ya karɓi baƙuncin kwamitin Majalisar Wakilai da yake gudanar da bincike kan badakalar Naira tiriliyan 2.3 na kuɗaɗen asusun tallafawa jami'o'i wato TETFund a Jos a ƙarshen makon nan. Mutfwang ya faɗa wa kwamitin wanda ya samu jagorancin Onyema Idim cewa gwamnonin shiyyar za su yi magana da harshe ɗaya kan matsalolin da suke fuskanta, musamman rashin tsaro. Duk da cewa gwamnan bai yi wani ƙarin haske ba kan irin shirin da suke yi, ya ce shi da takwarorinsa za su tashi tsaye don ganin an samar da 'yan sandan jihohi. Ya yi kira ga 'yan majalisar wakilan Najeriya da su goyi bayan duk ƙudurorin da aka kawo waɗanda suka danganci tsaro. Jihohin Arewa maso tsakiyar Najeriya da suka ƙunshi Benue, Filato da Niger da Kwara, inda shiyyar ta kasance ɗaya daga cikin wadda ke fama da matsalar tsaro a ƙasar. Rikicin manoma da makiyaya na cikin abubuwan da suke yi wa shiyyar babbar barazana. A karon farko watan ko a farkon watan nan, an ruwaito kashe mutum 21 a wani hari da wasu suka kai a ƙauyukan jihar Filato. Kafafen yaɗa labarai a yankin Amhara na Habasha sun ruwaito cewa wani bam da jirgi mara matuƙi mallakin sojojin ƙasar ya harba ya hallaka aƙalla mutane 70. An ruwaito cewa harin ta sama ya faɗa kan masu zanga-zanga waɗanda suka taru a garin Finote Salaam don yin zanga-zangar adawa da shirin dakarun tarayyar ƙasar na shiga yankin. An ruwaito yin artabu tsakanin sojoji da wasu mayaƙa da ake kira Fano a faɗin yankin Amhara a baya-bayan nan. Mayaƙan sun ƙi ajiye makamansu, abin da ya janyo gwamnati tura sojoji domin a yaƙe su. Jami'an Hukumar Binciken Amurka ta FBI sun gana da 'yan sanda a Ecuador da kuma masu gabatar da ƙara yayin da suka ƙaddamar da bincike a kan kisan da aka yi wa ɗan takarar shugaban ƙasar Fernando Villavicencio. Kawo yanzu an kama wasu 'yan ƙasar Colombia shida bisa zargin alaƙa da ƙungiyar 'yan daban ƙasar, inda kuma aka tuhume su da laifin kisan Mr. Villavicencio. Kisan da aka yi masa kwanaki kafin zaɓen ƙasar ya nuna yadda ake ƙara samun aikata muggan laifuka a ƙasar a shekarun baya-bayan nan da kuma safarar miyagun ƙwayoyi. To yanzu kuma sai labaran wasanni.
Barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran wasannin na wannan rana. Dan wasan gaban Paris Saint-Germain, Neymar, mai shekara 31, ya amince da kwantiragin zaman kaka biyu a ƙungiyar Al Hilal ta Saudiya akan kuɗi fan miliyan 138. Za a yi wa ɗan tsakiyar Brighton ɗan ƙasar Ecuador mai shekara 21 gwaji, gwajin da ya kamata a yi masa a asibiti a Chelsea tun kafin ma a kammala biyan kuɗin da aka saye shi a fan miliyan 115. Ƙungiyar Tottenham na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan gaban Arsenal ɗan ƙasar Amurka Folarin Balogun bayan barin Harry Kane ƙungiyar. A wani labarin kuma, Liverpool da Bayern Munich da kuma PSG na sha'awar tayin fan miliyan 32 da Nottingham Forest ta yi wa PSV Eindhoven a kan ɗan tsakiyar ƙungiyar Ibrahim Sangare a kakar bana. A nan kuma Bayern Munich ta ƙi amincewa da tayin da Manchester United ta yi mata akan ɗan wasanta Benjamin Pavard mai shekara 27. Manchester United na duba yiwuwar ɗaukar ɗan tsakiyar Belgium Amadou Onana ɗan shekara 21, inda take jiran martanin Everton. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ta shirya ɗaukar tsohon ɗan wasan Ingila na 'yan ƙasa da shekara 21 daga Middlesbrough akan kuɗi fan miliyan 10. Ɗan wasan bayan Ingila Kyle Walker mai shekara 33 zai sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya da Manchester United a wannan makon, inda ya fasa komawa Bayern Munich. Haka kuma Manchester City na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan Crystal Palace ɗan tsakiyar Faransa Michael Olise idan har ta gaza cimma matsaya kan ɗaukar ɗan tsakiyar Brazil Lucas Paqueta. Juventus na kan tattaunawa da Chelsea akan ɗaukar ɗan gaban Belgium Romelu Lukaku, wanda ke son komawa ƙungiyar. Daga ƙarshe kuma ɗan tsakiyar Netherlands Frenkie de Jong mai shekara 26 na son ci gaba da zama a Barcelona har ƙarshen rayuwarsa duk da alaƙar da yake da ita da Manchester United. Ƙarshen labaran wasannin kenan. Ku tare mu gobe domin jin wasu sabbin labaran. A yanzu kam Nabila Hamis ke cewa mu kasance lafiya.
To duka-duka abin da ya sauƙa kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, sai wadda ta karanto labaran wasanni Nabila Hamis, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku kasance lafiya.